Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Dare 1001, fassarar Nasiru Ji Ahmad 'Yan Awaki tare da taimakawar edita Ibrahim Mahmud. Idan dai ba ku manta ba, muna dare na shida, inda Shaharazad ta ci gaba da gaya sarki cewa labari ya riske ni, ya kai wannan sarki mai arziki, cewa masunci ya ce da aljani, kaga da ka ƙyale ni sa'ad da na roƙe ka, kai ma da yanzu sai na ƙyale ka, amma ka kafe kan lalle sai ka kashe ni, don haka kai ma zan kashe ka kana tsare cikin wannan batta na jefa ka cikin kogin nan. Aljani ya kwala kururuwa yana cewa, ina gama ka da Allah ya musunci, kada kai haka, kai karamci ka ƙyale ni, kada ka kama ni da laifina. Idan ni na muna na gare ka, to kai ka kyautata min, kamar yadda masu iya magana suka ce, ya mai kyautata wanda ya munana, munin aikin mai munanawar ma kaɗai ya ishe shi abin kunya. Kada kai irin yadda imama ya yi wa Atika. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ɗora. Menene labarin su, in ji musunci? Ai wannan ba lokacin ba da labari ba ne, tun daga na tsare. Ka buɗe ni, ni ko na baka labarin su, cewa aljani. Masunci ya ce, aje ba ka cikin kogin nan farilla ne, ba za ka sake fitowa daga ciki ba. Babu irin ƙasƙantar da kai da tausasa da ban yi maka ba, amma ka ce sai ka kashe ni ba da wani laifi ba, sai ma kyautata maka da na yi. Yanzu zan jefa ka cikin kogin nan na kuma faɗa duk wanda ya nufin buɗe ka na bashi labarin ka, na gargaɗe shi, har shi ma ya mayar da kai cikin kogin. Za ka yi ta zama ciki daga nan har zuwa busa ƙaho, kai ta fama da dangogin azaba iri-iri. Daure ka fito da ni, wannan shine lokacin nuna halin mutunci. Na yi maka alƙawarin ba zan cuce ka ba har abada, sai ma amfanar da kai da zan yi da abin da koyaushe zai amfane ka. Masunci ya ɗauki alƙawari daga aljani kan idan ya sake shi ba zai cuce shi ba, sai ma kyautata masa da zai yi. Da ya tabbata aljanin ya ɗau alƙawarin har zuciyarsa, ya rantsar da shi da sunan Allah mafi girma, sai ya buɗe batar. Hayaƙi ya riƙa fitowa yana yin sama har ya gama fita, ya haɗu wuri guda, ya zama ifritin aljani, wani mai mummunar kama. Nan take ya ɗauki battar ya wurga ta cikin kogi, ta yana ta wuri. Masunci na ganin haka sai ya tsure, ya saddakan mutuwarsa ta zo, har da sakin fitsari a wando. A ran sai ya ce, wannan ba alama alheri ba ce. Masunci ya ƙarfin hali ya ce, ya kai wannan aljani, Allah maɗaukakin sarki ya ce ku cika alkawari, hakika alkawari abin tambaya ne ranar alkiyama. Kai ku kayi rantsuwa, kai ma alkawarin ba yaudara ta za kai ba, dan kai ma kada Allah ya nuna maka ishara, domin Ubangiji yana kishin bayansa. Shi mai jinkirtawa ne amma baya barin haƙƙin wani. To na ƙara faɗa maka irin abin da ma'abocin hikima ruwan ya ce, ka ƙyale ni sai kai ma Allah ya ƙyale ka. Aljani ya dariya ya shige gaba ya ce da masunci, biyo ni. Masunci ya ƙarfin hali ya bi shi, suka yi ta tafiya har suka yi nisa da bayan gari. Suka isa wani dutse, suka gangara wani kwari mai yalwaci, sai ga wani tafki a tsakiyarsa. Aljanin ya tsaya a wurin tafkin, ya umarce shi da jefa komarsa a ciki ya so. Da masunci ya duba cikin tafkin sai ga wasu kifaye masu launuka iri-iri, fari, ja, shuɗi da mai fatsi-fatsi. Masunci ya cika da mamakin wannan al'amari, ya dai jefa komarsa ya jawo, sai ya ga ya kama kifaye huɗu masu launi daban-daban. Yana ganin sa sai ya ɗau murna. Aljanin ya ce da shi, ka tafi da su wurin sarki, zai baka abin da zai wadace ka. Kuma dan Allah ka karɓi hanzarina. Daga nan ban san ko ina ba, kasancewar na yi zaman shekaru 1800 a cikin kogi tsare ba tare da na ga hasken duniya ba sai a wannan lokaci. Kuma kada kai so a wannan tafki sai sau ɗaya a kowace rana. Allah ya sake sada mu da alheri. Ya bugi ƙasa da diga-digansa sai ta tsage shi ciki. Masunci ya nufi cikin gari yana ta mamakin irin abin da ya gudana tsakaninsa da ifritin aljani har ya isa gidansa. Ya samu wata fanteka ya cika da ruwa, ya juye kifayen a ciki, ya ɗauka ya tafi gidan sarki kamar yadda aljanin ya umarce shi. Yayin da masunci ya kai waɗannan kifaye ga sarki, sai ya cika da matuƙar mamaki, domin a rayuwarsa kaf bai taɓa ganin irin waɗannan kifaye ba. Nan take ya sa a kai kuyanga mai masa girki ta gyara su. Ita wannan kuyanga sarkin ƙasar Rome ne ya aiko da sarkin kyautarta a lokacin kwananta 3 kacal da zuwa. Waziri ya kai mata kifayen ya ce, waɗannan kifaye kyauta ce ta musamman wani mutum ya kawo sarki. Sai ki kyautata aikinsu, ki nuna mana ƙwarewarki a fagen iya suya. Sarki ya umarci waziri da ya ba masunci dinare 400, ya karɓa ya godiya. Daga nan bai zame ko ina ba sai kasuwa. Ya saya wa iyalansa abubuwan da suke buƙata, sannan ya wuce gidansa.
Can kuma a gidan sarki, kuyanga mai suya ta gyara kifi ta wanke shi, da ya kyawe sai ta zuba cikin kaskon mai ta shiga suya. Da ɓari na farko ya soyu sai ta juya ɗaya ɓarin. Tana cikin haka ne sai bangon ɗakin girkin ya tsage, wata haɗaɗɗiyar yarinya ta bayyana. Zan kaɗaɗɗiyar gaske ce, mai kyan diri, mai lafiyayyen kundi kuke, mai daradaran idanu, mai annurin fuska. Tana sanye da wasu tufafi irin na alfarma. Sai ta sa wata sanda da ke hannunta cikin kaskon suyar ta ce, "Kai kifi, kai kifi, shin kana nan bisa tsohon alkawari?" Kuyanga mai suya na ganin haka sai ta sume nan take. Yarinyar ta maimaita maganar da cewa kifi har sau uku. Can sai kifayen suka ɗago kansu suka ce, "Na'am, na'am," daga cikin kasko. Sai yarinyar ta juya ta fita ta inda ta shigo, bango ya koma ya ɗinke kamar yadda yake. Yayin da kuyanga ta farfaɗo sai ta ga kifayen huɗu sun ƙone kurmus sun zama gawayi. Tana cikin juyayen me za ta ce wa waziri idan ya zo karɓo wa sarki kifi, sai gashi tsaye kanta yana cewa, "Kawo kifin a kai wa sarki." Sai ta fashe da kuka ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa masa. Waziri ya mamaki ce, lalle wannan abu na daban al'ajabi. Nan take tura kira masunci. Yayin da masunci ya zo sai waziri ya ce da shi, "Ya masunci, lalle muna so ka sake kawo mana wasu kifayen huɗu irin waɗanda ka kawo da farko." Ya ce to. Masunci ya tafi tafkin da aljanin ya kai shi, ya jefa komarsa. Zuwa jimawa ya jawo ta, sai ga kifaye huɗu irin na farko. Ya ɗauke su ya kai waziri, shi kuma ya shiga da su wurin kuyanga mai suya ya ce, "Ga wasu, sai ki tashi ki soya a gabana don na gani da idona." Kuyanga ta tashi ta gyara kifi, ta ɗora kaskon suya ta zuba kifi. Fara suya ke da wuya sai ga bango ya tsage, yarinyar nan ta sake bayyana riƙe da ƙaramar sanda a hannunta. Ta sanya sandar cikin kaskon suya ta ce, "Kai kifi, kai kifi, shin kana nan bisa tsohon alƙawari?" Kifaye suka ɗago kansu daga cikin kasko suka ce, "Na'am, na'am." A nan asuba ta riski Shahrazad ta kame ga halattaccen zance. A dare na bakwai ta ce, labari ya riske ni ya kai wannan sarki mai arziki cewa yayin da kifayen nan uku suka yi magana, sai yarinya ta koma ta inda ta fito, bango ya koma ya haɗe. Da waziri ya ga haka sai ya miƙe ya ce, wannan al'amari ba zai wa ɓoye sarki shi ba. Nan take ya tafi wurin sarki ya labarta masa abin da ya gudana a gabansa. Sarki ya ce, lalle ni ma sai na gani da idona. Ya aika aka kira masunci, ya umarce shi da ya sake kawo irin waɗannan kifaye. Nan take ya tafi tafkin nan ya zo da su. Sarki ya sa aka sake bashi dinare 400. Sannan ya juya ga waziri ya ce, sai ka soya kifin nan a gabana mu gani. Waziri ya ce to. Nan da na aka dasa kayan suya a gaban sarki. Waziri ya ɗora mai a wuta ya zafi, ya zuba kifi bayan da ya gyara shi. Bayan ɗan lokaci ya juya ɗaya ɓarin, ai sai bango ya tsage, wani baƙin bawa ya bayyana gabjeje da shi kamar bijimin sa ko ɗaya daga mutanen Adawa. Cikin magana tsawa-tsawa mai firgitarwa ya ce, "Kai kifi, kai kifi, shin kana nan bisa tsohon alkawari?" Sai kifayen suka ɗago kansu daga cikin kasko suna cewa, "Na'am, na'am." Ya sa wani reshen itace da ke hannunsa ya juya kaskon. Nan take suka zama bakin gawayi. Sannan ya juya ya koma ta inda ya fito, bango ya koma ya haɗe. Yayin da bawan ya ɓace sai sarki ya ce, hakika wannan abu ne da ba zai wa ƙyale shi ba. Lalle waɗannan kifaye yana da wani baƙon al'amari. Sai ya aika aka zo masa da masunci, ya ce da shi, daga ina kake samu waɗannan kifaye? Ya ce, daga wani tafki da ke tsakanin wasu duwatsu huɗu a bayan wannan dutsen da ke bayan gari. Tafiyar kwana nawa ce? Sarki ya tambaya. Tafiyar rabin sa'a ce ya shugabana, masunci ya amsa. Sarki ya mamaki, nan take umarci askaransa da su hau a tafi. Suka sa masunci a gaba don ya kai su tafkin. Masunci a ransa ya ta tsinewa aljanin na albarka. Haka suka tafi har suka isa wurin duwatsun nan huɗu, suka gangara yalwataccen sararin da ke wurin, wanda sarki da duk mutanen da ke tare da shi ba su taɓa ganin sa ba a rayuwarsu. Suka yi ta mamaki har suka isa tafkin. Suka ga kifayen da ke ciki bisa launuka huɗu, farare, jajaye, masu launin fatsi-fatsi da shuɗaye. Sarki ya tsaya yana duba cike da mamaki. Ya ce da jama'ar da ke tare da shi, ko wani daga cikinku ya taɓa ganin wannan tafki a wannan wuri? Dukkansu suka ce a'a. To wallahi ba zan koma cikin birni na na zauna bisa karagar mulki na ba har sai na san hakikanin yadda wannan tafki da kifayensa suka wanzu, in ji sarki. Sarki ya sa aka sassauka suka kafa sansani a nahiyar duwatsun kusa da tafkin. Sannan ya kira waziri, wanda masani ne mai cika hankali da hangen nesa. Yayin da suka keɓe da waziri sai ya ce da shi, na yi nufin yin wani abu ne nake son sanar da kai.
Wato zuciya ta ce ta saƙa min cewa na kaɗe ta a daren yau don na binciko labarin wannan tafki da kifayensa. Ina so ka zauna a ƙofar shemata don sanar da hakimai da wazirai da shamakai cewa yau sarki na buƙatar kaɗaici. Don haka ya umarce ni da kada na yi kowa izinin shiga wurinsa. Kada ka faɗa kowa abin da na nufi. Waziri bai samu damar ja da shi ba, don haka ya amsa da to. Da dare ya kawo kai sai sarki ya ɓadda kama, ya rataye takobinsa, ya zare jiki ya tafi. Ya kwana yana tafiya har gari ya waye, ya dai ci gaba da tafiya har sai da rana ta yi zafi sosai, sannan ya samu wuri ya huta. Da rana ta yi sanyi sai ya sake jan zuga ta rago yinin da dare na biyu har gari ya waye, sai ya hangi wani duhu-duhu daga can nesa. Farin ciki ya kama shi, ce a ransa, ta yiwu na samu wanda zai bani labarin tafkin da kifayensa. Yayin da ya kusanci duhu-duhun sai ya ga cewa wani katafaren gida ne da aka gina da duwatsu baƙaƙe. An shafe shi da kumfar ƙarfe, ɓari guda na babbar ƙofar a buɗe, ɗayan kuma a rufe. Sarki ya farin ciki ya tsaya bakin ƙofar ya ƙwanƙwasa sau ɗaya, sau biyu, har da ta uku bai jan amsa ba. A karo na huɗu sai buga da ƙarfi, amma shiru, babu wani motsi. Sai ce lalle babu kowa ciki. Ya yi ƙarfin hali ya kunna kai ciki har ya isa soran gidan na ciki, ya ɗaga murya da ƙarfi ya ce, ya mutanen wannan gida, ni baƙo ne ɗan tafarki, ko na samu wani ɗan guzuri a wurin ku? Ya faɗi haka har sau uku, amma babu wata amsa. Ya sake yin ƙarfin hali ya shiga tsakar gidan, amma bai samu kowa ba. Ga gidan duk an shimfiɗe shi da shimfiɗu, a tsakiyarsa ga wata da'ira cike da fulawoyi, ga wasu zakoki huɗu da aka gina da jan zinare a tsakiyar wurin, ruwa na fita ta bakunansu tamkar lu'ulu'u da jawhari, ga kuma wasu tsuntsaye da aka kewaye wurin da su. Sarki ya cika da mamakin waɗannan abubuwa, ya yi takaicin rashin samun kowa a gidan da zai tambayi labarin tafkin nan da kifayensa da duwatsun nan huɗu da shi kansa wannan gidan ma. Ya nemi wuri a tsakar gidan ya zauna yana tunani, can sai ji nishi da ke alamta wata zuciya mai cike da baƙin ciki. Ya ji wata murya na rera waɗannan baitoci: duk da na ɓoye baƙin cikina, sai da ya bayyana ga idona. Ba bacci kullum a gona, to ga yadda na tsinci kaina tsakanin rai da rashin macewa. Sarki da ya jiyo wannan murya sai miƙe da sauri ya nufi nahiyar da sautin ya fito. Sai ya tarar da labule lulluɓe da ƙofa wani ɗaki, sai ya bankaɗa ya sa kai. Yana shiga sai ga wani saurayi zaune bisa wani gado mai tsawon zira'i guda daga ƙasa. Kyakkyawan saurayi ne mai annurin fuska, mai cikakka halitta, mai fasaha harshe. Sarki ya cika da murna, nan ya masa sallama. Saurayin na sanye da riga alhari ne wadda aka yi wa danniya da zinare, alamar baƙin ciki na lulluɓe da fuskarsa. Sai amsa sarki sallamar ya ce, ya shugabana, kai min hanzari bisa rashin miƙewa. Ya saurayi, ba ni labarin tafkin nan da kifayensa masu launuka, da wannan gida, da dalilin kaɗai takaka cikinsa, menene kuma dalilin kukanka? Sarki ya tambayi saurayin. Jin waɗannan tambayoyi na sarki sai hawa ya riƙa gangarowa bisa kundukukin saurayi, ya ta rusa kuka. Menene ya sa ka kuka? Ji sarki cikin mamaki. Ni ko me zai hana ni yin kuka alhalin kaga irin halin da nake ciki? In ji saurayin. Ya miƙa hannu ya yaye ƙasar rigarsa, sai ga rabin jikinsa na ƙasa daga ƙugunsa zuwa ƙafafunsa dutse ne, ɗaya rabin kuma daga cibiyarsa zuwa gashin kansa mutum ne. Sannan ya ce, ka sani ya sarki, al'amarin waɗannan kifaye yana da ban al'ajabi. Wato babana mai suna Mahmud ya zamo shine sarkin wannan birni mai mulkin waɗannan duwatsu huɗu. Sai da ya shekara 70 yana mulki kafin ya rasu. Bayan rasuwarsa ne na hau gadon sarauta, na auri ɗiyar baffana wadda ta zamo tana matuƙar sona, har ta kai idan bana nan ba ta iya ci ko shan komai har sai na dawo ta ganna tukuna. Muka yi sama da shekaru 5 cikin haka ina gudanar da mulki cikin adalci. Wata rana zan shiga wanka sai na umarci masu dafa abinci da su shirya mana abincin dare. Yayin da na fito sai na shiga wannan gida na kwanta a inda nake ɗin nan, na umarci wasu kuyangi biyu da su zo nan kusa da ni ko zan buƙaci wani abu. Sai ɗaya ta zauna a daidai kaina, ɗaya kuma daura da ƙafafuna. Ban riga na yi bacci ba, sai dai idanuna na rufe, sai na ji wadda ke kaina na ce wadda ke wajen ƙafafuna, ya Masa'uda, shugabanmu bai more samartakarsa da zama tare da wannan fasikar shugabar tamu maci amana ba. Kai Allah wadan mazinatan mata, yadda shugabanmu ke da kyakkyawan ɗabi'u irin wannan bakan makirar wadda kullum take kwana a shimfiɗar waninsa suna aikata alfasha, ba ta dace da shi ba, in ji ɗayar.
Ta wajen kaina ta ce, amma shugabanmu na da sakaci ta yadda baya binciken inda take zuwa. Shi shugaban ya san wainar da ake toyawa ne, ko kina tsammani bisa sani da yaddarsa take yi? Kin manta cewa kullum banju take sa masa cikin lemo da yakan sha kafin ya kwanta? Da banju ya ratsa shi ya shiga nan nauyin barci, sai ta ci ado ta fice wajen iskancinta. Ba ita za ta dawo ba sai doshin asuba. Sai ta yi masa wani turare a daidai kansa sannan ya farka, in ji Masa'uda. Yayin da na ji hira waɗannan kuyangi, sai duniyan nan ta baƙi kirin a idanuna. Da lokacin cin abinci, yar baffana ta fito daga wanka. Bayan mun ci abinci sai muka zauna taɗi kamar yadda muka saba. Bayan wani lokaci sai na nemi ruwan lemo da na kan sha idan zan kwanta. Da na karɓa sai na nuna kamar sha nake yi, ina ajiye kofin sai na ɓingire na shiga munsharin ƙarya. Yar baffana ta yi tsammanin na shilla a duniyar bacci, sai ta miƙe tana cewa, ba na ƙaunarka, ba na ƙaunar kamanninka, na gaji da zama da kai. Ta tashi ta ƙure a daka, ta fesa turare, ta rataye takobi, ta buɗe ƙofa ta fita. Na ganin haka sai na miƙe na bi bayanta har ta fita daga gida, ta keta ta kasuwanni har ta isa ƙofar birni. Ta yi wasu maganganu da ban fahimci komai daga cikinsu ba. Nan take sai makullan ƙofa suka zube ƙasa, ƙofa ta buɗe. Ta sa kai ta fita, ina dai biye da ita, bata sani ba. Ta bar cikin gari da ɗan nisa, ta isa wani gida mai wata ƙubba da aka gina da yumɓu, sai ta kunna kai ciki. Ni ko na hau bisa ƙubba yadda zan samu ganin duk abin da zai gudana a cikinta. Sai na ga ta isa wurin wani bawa mai sharɓa sharɓan labba, ga wani ƙaton baki ya ƙofar gari yana kishin gida bisa wasu tsummokara. Sai ta faɗi gabansa ta yi gaisuwa. Ya ɗaga kai ya dube ta a wulaƙance, ce, ke ko me tsayar da ke sai yanzu kika iso? Duk abokanan harka sun haɗu sun sha abin sha, kowanne ya kama hannun masoyiyarsa ya tafi, amma ni na ƙi yadda na sha saboda ke. Ta ce, ya masoyin zuciyata, shin baka san na auren ɗan baffana ba ne? Ni kan bana ƙaunar duban siffar sama, zuciyata ba ta son zama da shi. In ban dan na tsoron ɓacin ranka, da tuni na mayar da birnin kufai, shirwa da hankaki su ta shawagi cikinsa, na ɗauke duwatsun birnin na kai su dutsen kaf. Bawan ya ce, ƙarya kike karuwar banza. To na rantse da samartakar baƙar fata da rashin mutuncin farar fata, idan kika sake makara haka, babu ƙawance tsakanina da ke, ba zan sake haɗa fuskokinmu ba. Maha'inciyar banza, kin je kin yi zaman ki don san ranki kawai, ƙazantacciya, mafi ƙasƙancin fararen fata. Yayin da na ji haka sai Hajijiya ta riƙa ɗauka ta, idanuna suka riƙa min dindimi yayin da nake kallon abin da ke gudana tsakanin su. Yar baffana ta shiga yin kuka tana ƙasƙantar da kai gaban wannan bakin bawa, tana cewa da shi, ya masoyi na, hasken zuciyata, ba ni da waninka da ya rage gare ni. Idan ka kore ni na gama yin asara. Haba masoyina, annurin idaniyata. Haka ce ta rarrashinsa har ya huce, sannan hankalinta ya kwanta. Sai ta tashi ta shirya ta ce, ya shugabana, ko kana da ragowar wani abu da kuyanga ka za ta ci? Duba cikin waɗancan kwanukan akwai ragowar abinci da wasu ƙasusuwa. Ki kuma duba wancan tambulan ɗin akwai ragowar barasa ki sha, in ji bakin bawa. Ta je ta ɗauka ta ci ta sha ta wanke hannunta, sannan ta koma gare shi. Suka yi ta aikin jakai suka shiga aikata masha'a. Ina ganin wannan ɗanyen aiki da 'yar baffa na ke aikatawa sai na rasa a wacce duniya nake. Nan take na sako daga rufin ɗakin na shiga ciki, na ɗauki takobin da 'yar baffa na ta je da shi. Na yi nufin kashe su baki ɗaya, sai na fara da bawan inda na kai masa sara a wuya. A nan asuba ta riski Shahrazad ta yi kawai ga halattaccen zance. Da gari ya waye sarki ya fita fada kamar kullum har zuwa maraice, sannan ya koma gida. Dunya Zat kanwar Shahrazad ta ce, ya 'yar uwata, ƙarasa mana labarin ki na jiya. Ta ce, to yanzu nan kuwa. A dare na takwas ta ce, labari ya riske ne a kai wannan sarki mai arziki cewa wanda aka sihirce ɗin ya ce wa sarki, yayin da na sari bawan dan fulle kansa sai ya zamo fata ta gaban maƙogwaronsa na sara. Na yi zaton na kashe shi domin yi wani kakare maɗaukaki, sai na juya na tafi. Yar baffana ta tashi bayan tafiyata ta ɗauki takobin ta mayar da shi inda yake, sannan ta shigo cikin birni ta dawo gida. Ta kwanta bisa shimfiɗa ta zuwa safiya. A ran nan na ga ta datse gashin kanta, ta ɗaura tufafin baƙin ciki, ta ce, ya ɗan baffana, kada ka zarge ni bisa abin da nake yi, domin labari ya riske ni cewa mahaifiyata ta rasu. An kashe mahaifina a wajen jihadi. ‘Yan uwana su biyu duk sun mutu. Don haka ne na cancanci yin kuka da baƙin ciki. Na ce duk abin da kika so. Haka ta zauna cikin kuka da baƙin ciki har shekara guda. Bayan da aka shekara sai ta ce da ni, ina so na gina wani kabari mai siffar kubba a gidanka.
Don na riƙa kaɗaita ina yin baƙin ciki a ciki. Na ce yi yadda kika so. Sai ta gina wani ɗaki aka wata ƙubba tsakiyarsa, ta kira shi ɗakin baƙin ciki, ta ɗauko bawan ta sashi a ciki. Jikinsa ya rauni ƙwarai, ba zai iya amfanar da ita komai ba. Yakan sha abubuwan sha, amma tun ranar da na sare shi bai furta ko da kalma guda ba, yana nan dai raye domin ajalinsa bai cika ba. Ta zamo a kullum tana shiga wurinsa safe da maraice, tana yin kuka da baƙin ciki, ta shayar da shi abin sha har zuwa cikar shekara ta biyu. Wata rana na shiga gare ta cikin bazata, sai na same ta tana kuka, tana marin fuskarta, tana rera waɗansu baitoci. Yayin da ta gama waƙa sai na ce da ita, ina riƙe da takobin zinare, wannan irin zancen maha'intan mata ne waɗanda kan butulcewa zaman tare, ba sa kiyaye haƙƙin mazansu. Ne nufin na fulle kanta, sai ta sauri ta riƙe hannuna, ta miƙe tsaye tana dai sanar da cewa ni ne na sari bawan nan. Tana miƙewa sai ta wata magana da ban san irin ta ba, sannan ta ce, Allah ya maishe da rabin jikinka dutse, rabe mutum da sihirina. Sai na zama kamar yadda kake gani na ɗin nan, ba zama ba tashi, ina da raye ban mutu ba. Bayan da na zama haka sai kuma ta sihirce birnin da duk abin da ke cikinsa. Mutanen birnin namu jinsi huɗu ne, musulmi da nasara da Yahudawa da majusawa. Duk sai ta musu sihiri, ta kuma sihirce tsibiran huɗu zuwa duwatsu, ta kewansu da tafuka. A kullum sai ta azabtar da ni, ta yi min bulala 100 da wata bulala ya kirgi har jini ya riƙa tsattuwa, sannan ta ɗora min wata rigar gashi ƙarƙashin wannan rigar da ke jikina. Daga nan sai ya fashe da kuka. Yanzu ina ita matar take? Sarki ya tambayi saurayin. Tana can zaune wajen bawan, tana zuwa wurinsa sau ɗaya kullum. Takan biyo ta wurina ta cire tufafina ta yi min bulala 100 ne ta ihu, amma babu mataimaki sai Allah. Ba ni kuma da ikon iya motsawa don tare ta. Sannan ta wuce zuwa wurin bawan ta kai masa kayan shaye-shaye, saurayin ya amsa. Sarki ya ce, wallahi ya kai wannan saurayi, lalle zan maka wani abin alheri da za a ambace ni da shi cikin tarihi a bayana. Masu sauraron mu, a nan za mu sa aya a cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari a cikin littafin nan Dare 1001, fassarar Nasiru Ji Ahmad Yan Awaki da taimakawar edita Ibrahim Mahmud. Da fatan wanda ya saurara zai wa waɗannan bayan Allah addu'a. A nan ne kuma Muhammad Umar kai gama da na gabatar nake muku sallama, ku huta lafiya.